Arne, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Da gudu ta taho da niyyar faɗawa jikinsa, amma sai ya tare ta. Hannunta ya kama duka biyu sannan ya tsugunna ƙasa ya fara da cewa, "Siyama Garba. Na san ba ni ne mutum mai muhimmanci a duniyar nan ba. Ba ni da kuɗi kamar familinki, amma ina so ki sani Siyama ke ta daban ce a duniyata. Ina so na rayu da ke, na cika miki duk wani gurbi a zuciyarki. Ki ba ni dama na zama rabin jikinki, familinki, da komanki na rayuwa." Miƙewa tsaye ya yi, cikin idonta ya kalla ya ce a sanyaye, "Za ki aure ni please?" Gaba ɗaya ji ta yi komai ya tsaya mata cak, wani firgici take ji a zuciyarta. Da sauri ta juya a guje za ta bar wajen. "Siyama," ya faɗa tare da shan gabanta. "I'm sorry, na san kin fi ƙarfin haka. Amma ina so ki fahimci ni son da nake miki ba ƙarya a cikin shi, kuma zan iya ɓata komai a kanki. Please kar ki ce a'a," ya faɗa yana ƙoƙarin kneeling a gabanta. Sosai numfashinta yake sama-sama. Da ƙyar ta yi control kanta sannan wani matsanancin kuka ya kubce mata. "Siyama, me ya faru ne? Akwai matsala ne?" Hankalinsa tashe yake tambayar ta. "Zaffar, Allah ya sa ba mafarki nake ba. Don Allah ka ce min ba mafarki ba ne." A hankali ya matso dab da ita. Rungume sa ta yi sosai, tana cewa, "I love you so much Zaffar. Me yasa ba zan aure ka ba?" Shi ma ƙara rungumo ta yayi yana ƙara gode mata. Tare suka nufi gidan su Siyama inda ta bayyana wa babanta Alhaji Garba halin da ake ciki. Farin ciki sosai ya yi domin a duniya duk abin da yaransa suka ce ya zaunu. Haka Alhaji Abdullahi ma bai yi gardamar ƙin lamarin ba, musamman ma da ya lura da akwai so a tsakaninsu. Nan aka fara tunanin sa ranar baikon Siyama da Zaffar. "Baby, kin ji fa Siyama za ta yi aure." "Eh, na ji labari," ta faɗa a taƙaice. "Come on girl, ni fa gani nake har yanzu ba ki yi haƙuri da abin da ya faru ba." "I told you na tuba wallahi, kuma fa saurayinkin nan ya rama miki." "Hai Khalid, ban son wannan maganar. Ai na ce na ji ko? Abu wata guda har yanzu kana damuna da shi. Ai ni nake so. In ban da kai ma duk da fyaɗen da kai niyyar yi min amma muna tare. A ce har yanzu ba ka yarda da ni ba." "No baby, na yarda da ke. Baby, why not mu ma a haɗa da mu a mana baikon?" "What? Haba Khalid, aure kuma? Bayan ba mu gama sassanya ƙananun issues tsakaninmu ba?" "Baby, shi kenan, in ba kya son auren fine. Amma dai ko baiko ai za a yi mana, zan fi jin daɗi a ce an haɗa dukka lokaci ɗaya." Cikin hanzari ta ce, "A'a Khalid, ni dai ina ga." "Shh, haba Faryal, ni ne fa kike so. Na yarda da kin amince min, me yasa baikona zai zama matsala a kanki?" "Ok fine, shi kenan, zan yi tunani Khalid, good night." Nan ta wuce ta shige gida ba tare da ta ji mai zai ce ba. Shi ma hakan ya nufi motarsa. Duk inda suka haɗa ido da Zaffar harara ke bi tsakaninsa da shi. Da ƙyar ya samu ya jawo sa zuwa ɗaki. Kunnensa biyu ya riƙe yana kallon sa. Kalar tausayi sosai Zaffar ya ɗaura fuska kamar ba Kamil ɗin da yake tunani kullum ba ne a gabansa. "I'm sorry Zaffar, don Allah ka yi haƙuri, wallahi na san laifina." "Ni ba ruwana da kai, haƙurin me za ka ba ni? Kamil, ka tafi, wata 2 kenan ko kira babu. Haba kai kuwa, ashe akwai uzurin da zai sa ka mance da ni, ɗan uwanka haka? Amma ba komai, ka nuna min matsayina ai." Sunkuyar da kai Kamil ɗin ya yi bai ce komai ba. Ciki-ciki ya sake cewa, "Zaffar, kar ka faɗi haka. You don't have any idea how much I miss you too. Ina ka je ne ma wai?" Zaffar ya faɗa a zafafe. "Hai Zaffar, kwantar da hankalinka mana. Yanzu fa ana taron aurenka ne. Akwai lokaci, zan faɗa maka komai." "Ok fine," Zaffar ya faɗa a taƙaice. "Ka yi haƙurin?" "No," ya faɗa tare da zungurinsa cikin silar wasa. Rungumar juna suka yi sosai, kamar wanda suka yi shekara ba su haɗu ba. "Zan yi missing auren brother na," Kamil yake faɗa. "Don Allah yi min shiru malam. Ai da ka yarda ba ka nan yau da ba ni ba yafe maka. Hakan ma ba wai na sauko ba ne." Dariya Kamil ya ɗan ya ce, "Oh thank God." Nan fa suka shiga hidima sosai, Kamil ya karɓe sauran ɗawainiyar abubuwan da ya rage musu. A ranar ko neman Faryar bai kwatanta yi ba, domin a halin da yake ciki yanzu idonsa na kan Alhaji Garba, yana kallon duk wani motsinsa a wajen Zaffar. Waye wannan mutumin? Yi min shiru. Da baka gudu ba ai da ka san shi tuntuni. Wannan baban Siyama ne, my suruki, ya faɗa yana ɗan yaƙe.
Mummunan faɗuwa gabansa ya yi, da ƙyar ya tattaro murmushin dole ya sa a kan fuskarsa. Misalin ƙarfe 4 na yamma zaune suke a ɗaki su biyu, saboda security an hana ko ƙawaye zama tare da Siyama. Faryal kawai aka bari tare da ita. Wayar Siyaman ne ya yi ringing. Karo ɗaya ta ɗauka da cewa, "Hello Hayati." Wait, muryar wa nake ji kamar Kamil? Zumbur Faryal ta miƙe ta zauna tana sauraron Siyaman. Nan ya miƙa wa Kamil Siyaman sosai suka yi magana, yana ta mata tsiya irin na amare. "Ai ka kyauta, tafiya ba sallama Amur." Da gefen ido take lura da Faryal yacce gaba ɗaya ta sanya hankalinta wajen, hakan ya sa ta danna speaker ma call ɗin. Ras kuwa ta ji muryar Kamil ɗin, da ya sa har ta mance da zazzaɓin da ke damunta. Har Siyama ta gama ba ta motsa ba. "Faryal, Faryal," Siyama ta faɗa tana dafa ta. "Lafiya na ga kin wani zauna kin tsira min ido?" Nan ne ta dawo cikin hankalinta da tuni ya yi nisa cikin duniyar tunanin Kamil ɗin. "Oh Siyama, Kamil ne da gaske? Come on girl, a speaker fa na sa ai kin ji sarai." "To ai ba ni na sa ki saka ba," ta faɗa tana watsa wa Siyaman wani kallo. "To ka ji min iya yi da Faryal. Ke gode min za ki yi, ba attitude za ki ba ni ba. Kina ji na ko? To sannu malamar tarbiyya. Yaushe aka samu ƙaruwa?" "Tun ran da na haɗu da Zafar. Ya fahimce ni na fahimce shi, ya so ni na so shi.
Ga shi za mu zauna har abada." Cikin harara ta ƙarashe maganar da cewa, "Ranar na san rayuwa ke fa." Shiru Faryal ta ɗan yi kafin nan ta ce, "Good for you." Haɗe da ɗaure fuskarta. "Look Faryal, na san ba ki ƙaunata, duk da ba haka na so ba, amma dole in kasance da ke ko don Zafar. Sauran kuma ya rage miki." Ɗan dariya Faryal ta yi sannan ta ce, "Sai na rasa wanda zan sa a hidimomina na rayuwa sai ke. A kan me?" "A kan Kamil mana," Siyama ta faɗa tana ƙare mata kallo. "Ko da shike rayuwarki a kan ƙarya kike shirin gina ta, kamar yacce kike ƙoƙarin ƙaryata son da kike masa. Amma zan ba ki shawara Faryal. Na lura da ke tsoro ne tab a cikin ranki, kuma shi ya sa kika ƙaurace wa abin da kike matuƙar so. And ina tabbatar miki in ba ki yi wasa ba wannan tsoron shi zai yi ajalinki." "Ke Siyama, me yasa za ki tsaya a kaina kina faɗa min wannan maganar? Ni kar ki sake faɗa min abin da ba ki da masaniya a kai. Na tsani hakan. Ai ba ki da hankali." Ta ƙarashe ranta a ɓace. Wani dariya mai ƙara Siyama ta yi ta ce, "Lallai Faryal kina ba ni mamaki wallahi. Meye ban sani ba? Takura kanki da kika yi kina bin Khalid ne ko sadaukar da soyayyar Kamil da kika yi a banza? Look girl, ni fa 'yar uwar Khalid ne, amma na san ke da shi ba ɗaya ba ne. Sai ki yi ai." "Ina son Khalid mana kuma shi zan aura," ta faɗa, muryar tana rawa. "Hmm, ba komai ai, Allah ya ba wa Kamil princess ɗin da ya rasa." Ɗan ƙara ta sake tare da miƙewa tsaye. "Me ya haka Faryal, me na yi miki da za ki jefa min filo a fuska? Kar ki sake faɗa min maganar da kika ga dama. Ya isa haka wallahi. Sa'a kika ci ba marin bakinki na yi ba." Hawaye tab idonta take faman faɗa, cikin haushi da hushi. Har cikin ran Siyama abin ya ba ta dariya, amma tsam ta dake ita ma ta haura mata da cewa, "Iskancin banza kawai. To me yasa kike jin kishi don na yi masa addu'a? Ba Khalid kike so ba? Na ɗauka da kike buga kanki a kan Kamil da can baya, I thought ke ɗin jaruma ce. Ai da na san haka kike da ba zan taɓa ƙyale miki shi ba, duk da na san ke ce a zuciyarsa. Kin san wani abu?" Cikin tsawa Faryal ta ce, "Ya isa haka Siyama." Kuka ne ya kubce mata sosai ta shiga yi har muryar tana kaɗawa. Sauke murya Siyaman ta yi ta zauna kusa da ita, don kuwa sosai ta ba ta tausayi. "Faryal, ban san daɗin soyayya ba sabida ba ni da uwa da uba a tare da ni, kamar yacce naki suke tare. Kin san yanayin Khalid ke ma ba sai na faɗa miki komai a kan shi ba. Amma samun mutum da zai ɗauke maka dukkan damuwarka da duhun da ke zuciyarka, ya sanya maka farin ciki da kwanciyar hankali ba abu ba ne ƙarami. Da ni ce ke, da na yi faɗa tun farko a kan Kamil, ba zan yi sake ba. Kar ki ɗauka ban san forcing ɗinki aka yi a kan Khalid ba. Na san komai, kawai kallon ki nake yi. Amma ina ba ki shawara Faryal, ko ki ɗauka ko kar ki ɗauka, ba za ki so rayuwar da kike shirin jefa kanki da Kamil nan gaba ba. Look, I'm sorry in na ɓata miki rai. Kamil abokina ne, na san yacce yake son ki. Na san yadda yake ji a ransa da cutar da shi da kika yi.
Kuka kawai Faryal take yi bata ce uffam ba, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana cikin wani mayuwacin hali a lokacin. Knocking aka fara wanda ya sa su maida hankalinsu kan ƙofar. "Madam Etis ne suka taho za a yi miki hoto," mai aiki ta faɗa. Nan Siyama ta miƙe ita ma ɗan dafa ta tayi ta ce, "Faryal, ki yi haƙuri. Yanzu ne ya kamata ki yi faɗa da soyayya in dai da gaske Kamil ɗin kike so." Sannan ta fice ta bar ta. Faryal da ke faman zulumi cikin zuciyarta a kan maganar Siyamar, ita kaɗai, ƙarshe yanke hukuncin samun Abba ta yi, kan cewa duk abin da zai faru yau sai dai ya faru, ita dai ta yanke shawara za ta faɗa mai komai. Cikin taron abokai ana ta surutu ana raha. Zamewa ya yi ya koma ɗakinsa yana tunanin abin da ya gani a ƙirjin Alhaji Garba ɗazu. Tirekan da ya haɗa ne ya ɗauka da nufin buɗewa a motarsa kafin su tashi fita sannan ya fice zuwa inda su Zaffar suke. Sai kuma aka ci sa'a tahowarsa ya yi daidai da lokacin Alhaji Garba ke ƙoƙarin ma Zaffar nasiha. Mamakinsa kan tracking device ɗinsa ya ga alert a rubuce, "New subject found." Kasa motsawa ya yi saboda zuciyarsa ta kasa ɗaukar abin da yake gani kan sikirin ɗinsa. Designer watch na hannun Alhaji Garba wanda yake haɗe da wayarsa ne ya fara blinking. Similar information da na tracker Kamil, abubuwa daban-daban yake gani wanda ya so ya yi kama da abin da yake nema, hakan ya ƙara jefa sa a cikin zulumi. Cikin ransa yana cewa, Alhaji Garba shi ne wannan mutum na ƙarshe da yake nema. GD, oh my God, ya faɗa yana dafa bakinsa, a yayin da yake tuna lokacin da Zaffar ya nuna masa appointment ɗin kamfanin Momi Garba Guna. Da sauri ya juya ya bar wajen ya nufi ɗakinsa. Ƙarfe 8 bayan sallar isha'i Faryal ta nufi ɗakin Abban nata. Dim gabanta yake yi in banda kalmar "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin" ba abin da take maimaitawa. Da sallamarta ta nemi waje ta tsugunna ta gaishe sa. Daina kallonta ya yi ya ce, "My princess, ya dai? Ina ce dai lafiya." Nan fa bakinta ya gum ta kasa cewa komai sai ɓari da jikinta ya soma yi. "Faryal, kina da matsala ne?" Da ƙyar ta ɗago ido ta kalle sa da niyyar cewa eh, amma kuka ne ya kubce mata mai ƙarfi. Cikin rashin fahimta Abba ya fara jero mata tambayoyi. Ƙarshe har ya ce, "Auren Khalid ɗin ne ba ki so? In akwai wanda kike so na yi miki alƙawarin zan nema miki shi ko a ina yake." Magana na ƙarshe kenan da Abba ya furta mata. Da ƙyar ta tsagaita kukan nata sannan ta ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min." Cikin damuwa ya miƙe tsaye ya ce, "Ki faɗa min meye kawai, ina jin ki." Wani ƙarfin hali ne ta ji ya zo mata. A take ta fara kwaso labarin tun daga ranar da ta kwana a motar Kamil har fyaɗe da ya so ya yi mata, da abin da ya faru tsakanin Kamil da Hajiya. Kaf ta faɗa wa Abba. "Abba, don Allah ka yi haƙuri," ta faɗa tana miƙewa ƙasa kwance cikin kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa. "Faryal, shi ne kika ɓoye min wannan al'amarin har da shi ma Kamil ɗin?" "A'a Abba, wallahi ba laifinsa ba ne, duk ni ce na janyo." Ranshi a matuƙar ɓace yake, tausayinta ne ya kama shi sosai yacce ya ga tana kuka a ƙasa a wajen kamar za ta cire ranta. "Tashi Princess, zo ki zauna, ya isa haka. Ke ma ba laifinki ba ne, kin ji?" Da ƙyar ta iya miƙewa, gaba ɗaya fuskarta ya yi ja don kukan da take kan ci. "Abin da nake so da ke shi ne daga yau kar ki sake jin tsoron bayyana min wani abu, kin ji? Yanzu da wani mummunan abu ya faru da ke fa, kar ki sake, kina ji na?" Da sauri ta gyaɗa kanta ta ce, "To Abba, ba zan sake ba, na maka alƙawari." "Yauwa Princess, zauna a nan to, ina zuwa." Sannan ya miƙe ya nufi waje. Tun daga kan stairs yake jin baƙaƙen maganganu na tashi. Hajiya Mariya kamar za ta tashi ta sama take masifa. "Wato duk haɗa ka da Allah da na yi baka ji ba, ka fi so ka zo ka ruguza min rayuwa ko?" Dan wani sabon tunani ta kan cewa za ta sake wasa da hankalin Kamil ɗin idan ta gaya masa auren jari za ta yi wa Faryal ɗin, ko zai tafi. Nan ta sauke muryarta kalar munafurci ta fara matse idanu. "Kamil, ka yi haƙuri ka rufa min asiri ka tafi kafin kowa ya ganka. Wallahi idan auren Faryal ya fasu ƙarshen rayuwata kenan." Cikin mamaki Kamil ya ce, "Hajiya, ƙarshen rayuwarki kuma?" Nan ta hau faɗe-faɗe tana daɗa bayyana abin da Abba da ke tsaye a sama na jin su abubuwan da Faryal ta faɗa har da wanda ita kanta Faryal ɗin ma bata sani ba. "Kamil, ya zan yi da Alhaji Garba in Faryal bata auri Khalid ba? Ashe ba zan yi gadara da kai ba, ko don ba ni na haife ka ba ne?" "Mariya!" Alhaji ya kira ta cikin wani razanannen tsawa. Cikin mummunan firgici ta ce, "Na shiga uku," haɗe da dafa ƙirjinta. Ganin yacce jikinsa ke ɓari ya sa Kamil saurin tare shi. Amma ina!
Alhaji ya riga ya faɗi a ƙasa sumamme. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.